Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da zan ce saƙona na wannan ibada da muka gama gabatarwa ta watan Ramadan da kuma wato ita ƙaramar sallah da aka gama, sai dai in yi wa 'yan uwa musulmai fatan alkhairi da suke faɗin duniya baki ɗaya da Najeriya da kuma jihar Kano akan Allah ya sa ibadar da muka yi ta zama karɓaɓɓiya. Sannan kuma yanda muka roƙi Ubangiji akan da abubuwa wanda suka dame mu a ƙasar nan da jiha, kama yanda Allah ya bamu canjin gwamnati a wannan jiha tamu, mun yi addu'a da fatan Ubangiji Allah ya riƙa wa sababbin masu muƙamai da muka samu a wannan jiha tamu. Allah ya riƙa musu, ya sa su yi wa mutane adalci, wanda in Allah ya yarda shi ne dama abin da muka roƙa kuma Allah ya bamu, kuma muna sa rai da in Allah ya yarda za a samu duka irin adalcin da ake buƙata. To, alhamdulillah, kama yanda ka faɗa, ni matashi ne kuma ɗan kasuwa. To, a rayuwar nan duk wanda ka ji an ce man matashi, ana nufin mutum ne shi wanda yanzu yake tasowa, yake girma, yana da future, ko ba haka ba? So kuma mu a iya tasowar tamu da muka taso tun a harkokinmu na ilimi, mun ga alfanun na kasancewar ita wato ainihin siyasa in aka ce mutum yana ciki. Domin layin da muke tun ba mu san siyasar ba ma yanda take, tun daga mataki na firamare har mataki na jami'a da muka yi, duk mun yi shi bisa tagomashin wato tsohon gwamnanmu kuma jagoran jam'iyyar NNPP, wato Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. So irin abubuwan da yi mana na alkhairai, a musamman a ɓangaren iliminmu, bayan na gama karatuna na digiri, ina karatuna na masters a wannan lokaci, da na shiga harkoki na ayyukana da kasuwanci, na ga cewa yana da kyau ni ma in shigo wannan tsari na siyasa. Kuma dama a lokacin ko da ban bayyana na fito ina yin siyasa ba, a zuciyata Allah ya gani babu wani tsari da yake burge ni na siyasa irin shi tsarin tsohon gwamnan namu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda tsari ne da aka taimake ni da kuma duka sauran 'ya'yan talakawa. To sai na kan cewa tunda ga wata dama na samu, ni ma yana da kyau in shigo in fito a fili ma in yi participating wajen ba da gudunmawa, domin a samu damar da za a ceto mutane su ma su sami irin tagomashin da ni ma na samu na zama abin da na zama. So wannan shine nan ɗan kaɗan daga cikin dalilin da ya sa wato na tsunduma cikin tsarin siyasa. To, alhamdulillah, kama yadda tambayar da kai mun ta farko, wanda tana da tasiri da ansar da zan baya a wannan tambayar da kai mun. Na farko dai shine ni dama tsarin siyasa tun da na shigo shi, ba na shigo ne saboda lalle lalle na zo don wata buƙata ba ta irin takara ko makamancin haka ba. Na shigo ne domin kishi, domin shi dama tsarin Kwankwasiyya kowa ya sani. In dai mutum zaka zo ka yi shi, tsari ne na ƙoƙarin kai ma ka zo ka gaya za a ceto mutane daga wani ƙangi da suke ciki. Musamman a lokacin ni daidai lokacin da na shigo, a lokacin Kanan tana cikin wani hali na irin wannan gwamnati da ake ta yanzu, wadda za a karɓi mulki daga hannunsu 'yan kwanaki kaɗan mai zuwa. So ni kuma tunda a lokacin ina da dama da zan iya zuwa in ba da gudunmawa, sai na shigo ƙarƙashin Kwankwasiyyar, muke ƙoƙari at local level da ma jiha, tunda mun jawo mutane da yawa da muka ba su ayyukan yi a irin abubuwan da muke. So muna ta yin wa'innan abubuwan a wannan lokacin domin ganin cewa tsarin tafiyar ita Kwankwasiyyar ya ƙara haɓaka, wanda ba wata buƙata ce Allah ya gani da ta shigo da ni ba a lokacin da na shigo ba. Na shigo kuma tun da na shigo, jagororina da na local government da na jiha na gaya musu cewa in Allah ya yarda duk abin da za a yi na Kwankwasiyya aka nemi gudunmawa ta. Idan ana neman girman gida ne a bayar da shi a matsayin gudunmawa, na yi alkawari na ce na sha alwashin ko tsakuwa ce ni, in dai an gaya mini ko ƙarfina na tsakuwa ne zan ɗauko in ba da shi a tsarin. So kuma a haka na shigo kuma haka na ringa yi har Allah ya kawo wani yanayi na lokacin da mutane suka ga irin yadda muke gabatar da abubuwanmu na ƙoƙarin yi musu adalci da kuma kyautatawa da kuma su jagororinmu da sauransu. Aka ga kan cewa ya dace na zo na yi ita wannan takara ta kujerar majalisar tarayya, wanda lokacin da abin ya faru aka je aka tabbatar da ni a matsayin wato wanda shine nan ɗan takara na tsari da ake kira affirmation. INEC da hukumar tsaro da komai da komai aka tabbatar da ni a wannan matsayin. Kuma alhamdulillahi, Bayan wannan matsayin ya samu, na bi umarnin jagororina na karɓi wannan abun hannu bibbiyu, aka tsaya ana ta abubuwan da ya kamata na wajen ƙara yaɗa tsarin Kwankwasiyya, tunda dama aikin muke yi ko da yaushe. To da wannan aikin ya zo, muka je lungu da saƙo-saƙo na wannan constituency ɗin da aka bani. Mun je mun ci gaba da kyautatawa mutane, domin tun a lokacin wannan abubuwan da ake yi na takarar, ba ma a fara kamfen ba, amma za ka ga gari ne suna buƙatar masallaci ko makaranta ce ko wata rijiya ce, duk an yi irin waɗannan abubuwan wanda ba za su irgu ba. So kuma musamman a daidai lokacin aka samu kai a yanayi na irin damuna da ake ta samun irin ruwa ko ambaliyarsa a wasu garuruwa haka daban-daban, kamar yadda mu muka zo daga ƙauye, irin ƙauyukanmu, wanda waɗannan wasu an ɗau tallafi na kuɗaɗe an ba su, wasu na abubuwan da ba a rasa ba na a gyara gurin da ɓarnar ta faru. Duk an gabatar da waɗannan abubuwan, kuma ba don komai ba, domin shi dama tsarin Kwankwasiyya kowa ya sani tsari ne na kyautatawa. So mu a wannan lokacin muna ta yin wannan don ƙara jawo jama'a. So kuma alhamdulillahi, komai shi a rayuwa da kake ganin shi muƙaddari ne, domin dukkan abin da Allah ya tsara ɗan adam zai yi, ba wanda ya isa ya hana shi. Idan kuma Allah ya yi mutum ba zai yi ba, duk gata da kuma son da ake mishi a duk duniyan nan, sai ka ga ba rabansa ba ne, ba zai yi ba. So tabbas an gabatar da wannan ƙuduri na yin takarata, kuma na yi takara har sai da ya rage saura 'yan satittika kaɗan za a yi zaɓe, kuma wani yanayi izo da sauransu, wanda da abubuwa dai na kotu da dai wanda zai ba mu maslaha da zaman lafiya a jam'iyya, a har na samu wani abokin takarata da muka yi tare ya zama shine wanda ya shiga zaɓen ba ni ba. To, a gaskiya ba zan ce ma wai ina da na sani ba na ko abin da na yi na zo na yi asara ba ne ko kuma ina jin wani takaici akan hakan ba. Domin shi abu na farko da kamar yadda na gaya maka, komai shi muƙaddari ne daga Ubangiji. To in ka ce wai ka zo ka yi abu kuma ga Allah ya canza maka da wani abu kana ganin bai maka daidai ba, kama kana challenging ɗin yin Ubangiji ne. Domin ko ita takarar kanta a sanda na zo ba wasu na fi zafin nema ba da sauransu, kuma Allah ya ɗauka ya bani. So ni iya wannan ƙima ce a gurina, kuma ba abin da zan ce sai dai na yi wa Allah godiya a ko da yaushe. Domin ko ɗaukakar da aka samu yanzu, kusan ko ina ka je a jihar Kano da ma wasu jihohi, in ka ce mai POS za a ce shine matashin ɗan takarar majalisar tarayyar nan. Domin an san mu da ayyukan alkhairi da kuma ma'amala mai kyau da mutane. So ni na gode wa Allah iyayen da siyasa ta ƙara buɗe mini ƙwaƙwalwata ta wajen sanin ma'amala da al'umma, waɗanda da duk irin damar da kake da ita akwai waɗanda ba za ka yi ma'amalar da su ba, ba za su zo kusa da kai ba ko ba ka je kusa da su ba. So through ita wannan takara da na samu, na samu damar gabatar da irin waɗannan abubuwan. Kuma na tabbatar da wannan experience ɗin da na samu na yanzu wani abu ne wanda in Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya zai taimake mu ko a gaba ne ko ba yanzu ba. Ba abin da zan ce da al'ummar Dawakin Kudu da Warawa da ma jihar Kano sai dai godiya. Domin jihar Kano mun fito mun nemi alfarmarsu ta yaƙin neman zaɓe da aka yi, wanda yawan 44 local government da aka je na zaɓaɓɓen gwamnanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf, duka an je tare da mu. So wannan abu ne wanda ya zama wajibi a nima in miƙa saƙon godiya ta ga al'ummar jihar Kano bisa wannan haɗin kai da suka ba mu na ganin ita jam'iyyarmu ta NNPP ta yi nasara a dukkan matakai. Kuma ina tabbatarwa da jama'a kan cewa in Allah ya yarda za su san cewa sun zaɓi jam'iyya da jagorori na gari. Domin Injiniya Abba Kabir Yusuf duk alƙawarurrukan da ya yi, na tabbatar in Allah ya yarda bani da shakka akan zai sauke su, zai ma yi abubuwa fiye da wanda aka zata a gare shi. Sannan al'ummar Dawakin Kudu da Warawa su ma dole in gode musu, domin har aka taho zaɓe a wa'innan lokutan mutane kowa, domin in ka shiga yanar gizo-gizo ta INEC sunana za ka gani a matsayin ɗan takara. So kuma bayan mu mun san akwai kama arrangement da ya faru na kotu da sauransu, ya zama ba ni ne nake yin takara a wannan lokacin ba. Amma duk da haka mun fito mun gaya mutane, domin a ran da aka je 44 local government na ita ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, a nan na fito a mambari nake gaya mutane masoyana na mu tsaya mu yi umarni da tsarin Kwankwasiyya, kuma ga abin da ya faru ga yanda za a yi a tsaya a zaɓi jam'iyya, in an zaɓa kama mu aka zaɓa. Muka gabatar da shi wanda shi ne ya shiga zaɓen, Wato Barista Muhammad Danjuma Hassan. So aka yi haka kuma jama'a suka ba mu haɗin kai, domin a Dawakin Kudu da Warawa a ko'ina sai da muka ci zaɓen mu ta tas, wanda kamar yadda kowa ya gani, ba tare da wani ɓata lokaci ba, ranar zaɓe tun kafin yamma an bayyana sakamakon House of Rep da presidential election na Dawakin Kudu, kuma mun samu nasara. Haka kuma shi ma zaɓen gwamna da izo, State House of Assembly da kuma governorship election, ba wani ɓata lokaci, babu tantama, muka samu sakamakonmu ba tare da wani jeka ka dawo ba. Domin a fikon ma da muka bayar na ƙuri'a, a tarihin siyasar Dawakin Kudu ba a taɓa yin zaɓe mun samu fikon ƙuri'a irin wannan mai yawa ba. Domin ƙuri'a wajen 10,000 ita muka ba da rata a zaɓe da aka yi na gwamna. So kaga wannan abun godiya ne ga al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da kuma Warawa, domin irin haɗin kan da suka ba mu, wanda tun farkon takarar yadda na fito na aiki kuma al'umma suka karɓe mu, kuma muka nemi alfarma a gurinsu, kuma Allah ya taimake mu da taimakon Ubangiji har muka kai da nasarar da muke buƙata. So gaskiya bani da abin da zan ce sai dai in yi musu godiya, kuma in Allah ya yarda muna tare da abubuwan da ya kamata da shawarwari da kuma gabatar da abubuwa na alkhairi kamar yadda muka saba za mu ci gaba da yi. Kuma shi zaɓaɓɓen ɗan majalisar mu na tarayya da ma na jihar gaba ɗaya, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, tare muke gabatar da komai, kuma duk tare za mu zauna mu yi shawarwari na mu ga yadda za a kawo wa al'ummar wannan yankin ci gaban da ya kamata. To, alhamdulillah, dama babban burinmu shine mu samu nasara, kuma an same ta. Wanda a nasarar nan da aka samu, abubuwa da yawa an yi su a gwamnati wadda za ta shuɗe yanzu, wadda muka karɓi mulki a hannunta. Akwai abubuwa wanda aka yi na ɓarna iri-iri, amma wannan ɓarnar ɓarna ce wadda ta addabi talakawa, kuma yana da kyau a ce an yi maganinta. So na farko, a abubuwan mu da za mu ba da shawara in Allah ya sa an rantsar da wannan gwamnati tamu ta fara, shine dama kamar ƙudiri na farko da muka ƙudire a zuciyarmu kuma muka gaya wa al'umma, wanda tsari ne wanda a tsohon gwamnanmu kuma jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yi, wato a harkar ilimi, tunda ilimi shine jigo da ginshiƙi na rayuwa. Domin mu ma da irin shekarunmu da ba wasu shekaru ne da yawa ba, matakin da ya kai mu muka zama wasu, muka zama abin alfahari, har wani tsayin mu ya kai wasu gurare daban, shine wannan ilimin. Kuma ilimin nan mu ma an tallafe mu ne a lokacin da iyayenmu ba za su iya ba, aka zo aka taimake mu muka kai har wani tsari irin haka. So harkar ilimi ita ce harka ta farko wanda insha Allahu shine ƙudurin da na san zaɓaɓɓen gwamnan mu yake da shi a ransa, kuma mu ma shine abin da za mu ci gaba da shawarwari a kai. Harkar ilimi tana cikin priority number one da za a yi, domin inda ilimi shine ci gaban al'umma. Kuma yanzu wanda yara wanda ba sa zuwa makaranta, wasu firamare ya kamata su shiga, wasu sakandire ne, wasu akan kawai uniform ne za a ɗinka musu, yadin 1,000 ko na 2,000 da za a ɗinka musu je makaranta, babu damar yi. To dama wannan tsari an saba yin sa tun farko, kuma gwamnatin dai irin ta ce fita ta dawo, za a ci gaba da ba da uniform kyauta, dan abinci da ake bayarwa a makaranta za a ci gaba da rabawa yara. Sannan shi wannan kuɗin makarantar wanda wasu iyayen ba su da damar biyan sa, daga mataki na firamare, sakandire, har ma ita na kanta wato higher institution, ko jami'a ko College of Education ko polytechnics, duk wannan tsarin za a ci gaba da kula da shi. Sannan kuma duk ɗalibai waɗanda suka yi ƙwazo, wanda sakamakon su ya kai su ƙaro karatu, in Allah ya yarda muna sa rai, kuma ina cikin ƙudurin da shi ma za a ci gaba da yin sa, dama kuma an yi shi, na ɗaukar su irin waɗannan ɗaliban su je su ƙaro ilimi a wasu ƙasashe a fanni-fanni daban-daban. Kuma sannan ilimi na university za a ƙara expanding ɗinsa. Duk dai a harkar ilimi shine nan priority number one, wanda na san shine ƙudurin da yake zuciyar shi zaɓaɓɓen gwamnanmu. Kuma mu ma in Allah ya yarda wannan shine abin da za mu ci gaba da faɗa daga sanda za a fara gudanar da gwamnatin, ya zama shine nan abu na farko da za a yi. Sannan a sauran abubuwa na walwala da jin daɗin al'umma, kama wato tsari na empowerment, a ƙirƙiro wasu abubuwa kama irin yadda aka yi su Karota da kuma ita wato irin wannan security school ɗin ta Gabasawa. So irin wannan tsarurrukan daban-daban, makarantu na kiwo da sauransu, duk za a ƙirƙiro su domin rage wa matasa zaman banza. Wannan ajanda in Allah ya yarda ita ma tana cikin ran zaɓaɓɓen gwamnanmu.
Da kuma dukkanmu masoya kuma za mu ci gaba da faɗarsu, kuma in Allah ya yarda suna daga cikin abubuwan da za a zo a ci gaba da gabatarwa. Sannan irin aure na zawarawa shi ma dai ina cikin empowerment, ba da jari masu shayi ne, kowanne fanni sassa daban-daban, wanda irin wannan tsari ne wato na rage wa mutane raɗaɗi na rayuwa da ake fama da shi a yanzu. Kamar yadda kowa ya gani yanzu yanayin ba daɗi, mutane da yawa wasu suna cikin talauci da sauransu, kuma da akwai abubuwa da za a yi ɗan kaɗan wanda za a taɓa rayuwar al'umma ya zama sun fita daga cikin irin wannan halin. So in Allah ya yarda waɗannan su ne nan kaɗan daga cikin irin ayyukan da ana rantsar da gwamnatinmu za ta fara gabatarwa. Banda kuma sauran abubuwa kamar yadda aka sani a lokacin 44 local government campaign da aka yi, an yi alkawarinsu. So za a ci gaba da irin waɗannan abubuwan, kuma Kano za ta dawo status quo ɗinta yadda take da. Kamar yadda muka sani 2011 to 15 yadda Kano take ba za ka haɗa da yadda ta zama daga 15 zuwa wannan shekarar ta 2023 ba. So in Allah ya yarda za a ɗauko Kano ta koma irin wannan tsarin da ma wasu ƙirƙire-ƙirƙiren da ci gaban da za su zo.